نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna cikin suratul Nisa, za mu tashi aya ta 102.
نعم.
Haka ne, aram?
نعم.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikinsu. Ana maganar yanayi irin na yaƙi ko kuma yadda sallah takan kasance a lokuta na yaƙi, ko kuma yadda jam'in sallah yakan kasance a lokuta na yaƙi. Idan ka kasance a cikinsu, fa aqamta lahumus sala, ka tsayar musu da sallah, ka shugabance su a wajen sallah, wato kalimance su, to faltakum ta'ifatun minkum ma'ak, yankin jama'a, wato sai a kasa jama'ar kashe biyu, yanki ɗaya sai ta kasance tare da kai. Falyakhudhu aslihatahum, su wanda suka kasance tare da kai, wanda za ku fara sallah da su, wato su riƙi makamansu, su riƙi makamansu. Fa'iza sajadu, idan suka yi sajada, a nan ma'ana idan suka yi sajada, idan suka yi sallah, kenan aka yi rabin sallah da su, to falyakunu min wara'ikum, haka ne ko?
نعم.
Sai su koma baya, koma bayan ku. Wal ya'ti ta'ifatun ukhra, su kuma kaso na biyu sai su zo, sai su yi joining din manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma kowane limami a fagen fama. Lam yusallu, wanda su ba su yi sallar ba, to fal yusallu ma'ak, sai su yi sallah tare da kai. Wal ya'khudhu hidrahum, sai su riki hidra ɗinsu, wato sauna, wato taka tsantsan, wa aslihatahum, da makamansu. Wadda alladhina kafaru, wato kafirai sun yi burin law takfulun an aslihatikum wa amtiatikum, da za ku rabkana daga makamanku da kayanku, amtiatikum, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkato su yi muku abin da ake kira kwab ɗaya, mailatan Wahida, sai su yi kwab ɗaya.
واحدة.
Yawwa, saboda hankalinku ya ɗauko wajen sallah, kun manta da makamanku, kun manta da sauran kayayyaku, Kuna cikin gafla, kuna cikin gafla, sai su zo kawai su gama da ku. To sannan ya ce wala junaha alaikum, ba laifi, haka ne ko?
Na'am.
Yawa, wala junaha alaikum, wato ba laifi akan ku in kana bikum azan, idan kuna da wata cuta, wani nau'i na rashin lafiya, ƙila rauni wanda ke hana ku ɗaukar makamai tare da ku. Azan min matsarin, haka ne ko?
Na'am.
Wata cuta ta ruwa, ruwan sama, ruwan sama. Domin ruwan sama mafi yawa in aka ɗauki makami da shi yana cutar da makami, yakan sa shi tsatsa, yakan ɓata wasu sassa shi na makami. Au kuntum marda, ko ku kasance ba ku da lafiya, kila an yi muku rauni a wajen yaƙi, ba laifi an tada'u aslahtakum, ku aje makamanku. Ana fahimta ai ko?
Na'am.
Aka sai Ubangiji ya sake cewa wa khudhu hidrakum, ku riƙi saunarku, wato ku yi taka tsantsan, ku yi taka, ba su da amana, ku yi taka tsantsan. Inna Allah adda lil kafirina azaban muhina, lalle Allah ya tanadi azaba ta wulakanci lil kafirina, ga kafirai. To wannan ita ce wato aya wadda ke bayani akan sallar jam'i a lokacin jihadi, a lokacin yaƙi. Akwai hadisi na al-Imam ad-Daraqutni wanda aka rawaito daga Abi Ayyash Az-Zuraqi. Hadisin hadisi ne ingantacce, Hakim ya fitar da shi, wato juz'i na 1 shafi na 337 zuwa 338. Haka ma shi kansa Daraqutni ya fitar da shi, juz'i na 2 shafi na 59 zuwa shafi na 60. Imam Ahmad ya fitar da shi duka dai daga hadisin Abi Ayyash Az-Zuraqi. Kuma Imam Hakim, Al-Hakim ya ingantar da shi, ya ce hadisi ne ingantacce. Wa wafaqahu Az-Zahabi, al-Imam Az-Zahabi ya yi masa muwafaqa, ya ce eh, hadisi ne ingantacce. Yace kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi Usfahan. Usfahan akan ce Isfahan. Shikenan sai mushrikai sai suka fuskanto mu. Fastaqbalana al-mushrikuna alaihim Khalid ibn al-Walid. A wannan lokacin Khalid ibn al-Walid bai musulunta ba, shike jagorantar su. Wahum bainana wa bainal qibla, su wannan kafiran suna tsakanin mu da qibla. Wato kenan in za mu yi sallah za mu fuskance su ne. Suna ta gefen qibla. Fa salla bin nabi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sallaci sallah azhar tare da mu. Wato sai hankalinsu bai dawo a kanmu ba. Wato abin da hadisin yake nuni. Faƙalu, sai suka ce kad kanu ala hali, sun kasance a wani hali, lau asabna girratuhum, wato da mun samu irin raukanarsu, da mun same su a raukane. Ƙala ya ce sun maƙalu, suna suka ce ku ƙyale su. Wato kenan sun kasance a yanayi na sallah azhar, to da mun mai da hankali, wato da sai mu auka musu. Amma sai suka ce ku ƙyale su, ta'til ana alaihim sala, wata sallah za ta zo wadda za su yi yanzu, wato bayan sallah azhar. Hiya ahabbu ilaihim, ita wannan sallar ta la'asar wadda za su yi ita tafi soyuwa gare su min abna'ihim wa anfusihim.
Subhanallah.
Sun fi santa fiye da 'ya'yansu, sun fi santa fiye da kawunansu. Ƙala, sai shi mai rawaito hadisin ya ce fa nazala Jibril alaihi salam bi hadhihi aya, sai Jibril alaihi salam ya sauko da wannan aya din, ya ce to ita sallar la'asar din da suke jira a yi, to ga yadda za a yi ta, ba kamar yadda aka yi sallar azhar ba. Yawwa, ba kamar yadda aka yi sallar azhar ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayani a nan kenan anna salat la tasqutu bi uzuri safar, sallah ba ta faɗuwa saboda yanayi irin na tafiya, uzuri na tafiya, wala bi uzuri jihad, ko kuma yanayi ko uzuri na jihadi, sallah ba ta faɗuwa. Yawwa, walakin fiha rukhas, amma akwai rangwame, akwai tanadi, kamar yadda bayani Ya gabata cikin suratul Baqara. Ita wannan ayar magana ce ake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, ai kaga ana yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ne ko? Yawwa. To amma wannan ya tanawalul umara, duk wani wanda ya shugabanci wata runduna ta yaƙi, to shi ma ana magana da shi. Idan ya kasance a cikin su ya jagoranci sallah, to ga yadda za a yi. Ana fahimta ko? To kuma haza qawlu kafatul ulama, wannan shine maganar dukan malamai, dukan malamai abinda suka ce kenan. Amma akwai Abu Yusuf da Ismail, su sun dan kauce kaɗan, suka ce a'a, da Annabi kawai ake wannan magana, ana wannan magana da Annabi kawai ake yi, wato bata ƙunshi wanda ya biyo bayan su ba. Suka ce aka kawo musu misalai da yawan da yawan gaske cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ake yi, amma daraja ta farko, amma kuma duk wanda ya zo bayansa shi ma da shi ake. Ana fahimta? Sannan akwai wancan hadisin wanda shi ma ingantacce ne, amma Bukhari ya fitar da shi hadisi na 608, haka ma Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 674, haka ma Abu Dawud ya fitar da shi hadisi na 589, Imam Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibban, Imam Ahmad, duka dai sun fitar da shi daga hadisin Malik. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, alaysa kazalika? Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama an ga yadda yi sallah a wajen sallar da ake kira sallar tsoro, to kenan duk wanda ya biyo baya yayi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, yayi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ana fahimta ai ko? Na'am. So in an lura a wannan ayar, Allah bai ambaci su mamu, Allah ya ambaci kowannensu kawai raka'a ɗaya za a yi da shi. In an lura, kowannensu raka'a ɗaya kawai za a yi da shi. Amma an rawaito hadisai daban-daban daban-daban, adafu ilaiha ukhra, wanda su sahabban wanda aka jagoranta a sallah da suka zo, wato sai suka ƙara raka'a ɗaya sai ta zama biyu, sai suka sallame suka juya, su kuma kaso na biyu suka zo aka yi raka'a ɗaya da su, su ma suka ƙara ɗaya suka sallame suka juya wajen jihadi. Ana fahimta ai ko? Malamai sun saba a cikin ruwayoyi wanda suka zo suna magana akan sallar tsoro, sallar tsoro. Haka ma da kuma yanayin sallar. Ibn al-Qassar ya ambata ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar tsoro har wurare guda 10 daban-daban daban-daban daban-daban. Amma Ibn al-Arabi ya ce a'a, ya fi 10. An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu salla salatul khawf, ya yi sallar tsoro sallallahu alaihi wasallama 24 marra, sau 24 a wurin jihadi daban-daban, sallar tsoro. Ana fahimta? Shi kuma al-Imam Ahmad ya ce, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce, Ibn Hanbal ya ce la a'lamu annahu ruya fi salatil khawfi. Ya ce kasan shine Imam Ahlus Sunna ko? Shine abin nan, inda ana magana hadisi ne sunna ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce Imam Ahmad, ai ta kare ko? Yace ban san cewa an ruwaito wani hadisi wanda ya shafi sallar tsoro ba illa hadisin sabitun, face wannan hadisi hadisi ne tabbatacce.
Allahu akbar.
Ba a ruwaito wani ranke-ranken hadisi inda dangane da sallar tsoro ne, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Yace wa hiya kulluha sihahun thabita, wato duk hadisan da aka ruwaito a sallar tsoro hadisai ne ingantattu kuma tabbatattu, yau kuma tabbatattu. Duk Wannan hadisan da aka ce guda 24, akan kowanne mutum, wato mutane wanda suke cikin irin hali na tsoro na yaƙi, suka yi sallah, suka yi amfani da ɗaya daga cikin wannan hadisan suka yi sallah, to sallah su ta yi. Wannan hadisan 24 insha Allah. Haka ma Abu Ja'far at-Tabari shi ma ya rawaito. Ana fahimta ko? Imam Malik da ashab ɗinsa sun tafi a cikin sallar tsoro zuwa ga hadisin Sahal ɗan Abi Haisama, hadisin Sahal ɗan Abi Haisama. Kuma wannan hadisin shine wanda shi Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta ɗinsa daga Yahya ibn Sa'id an al-Qasim, Qasim ibn Muhammad an Salim ibn Khawwat al-Ansari, ya ce Sahal ɗan Abi Haisama ya ba shi labari dangane da sallar tsoro. Liman yakan tsaya wa ma'ahu ta'ifa, tare da shi akwai kaso na mutane, akan kasa mutane kashi biyu, sai ya raba wannan mutanen biyu, sai ya tsaya tare da kaso ɗaya, wato jama'a ɗaya. Su kuma jama'a ɗaya su kuma suna can wajen fuskantar maƙiya, fuskantar maƙiya. Falyarka al'imam raka'a, liman sai ya yi raka'a ɗaya tare da wannan kason. Wa yasjud billazi ma'ahu, yayi sajada tare da waɗanda suke tare da shi. Summa yaqumu, sannan shi liman sai ya tashi ya miƙe tsaye. Fa iza stawa qa'iman, idan ya miƙe tsaye, sabata, sai ya tabbata, ya tsaya tsaye. Wa atammu li anfusihim raka, su waɗannan da ya raka'a ɗaya da su sai su cika raka'a ta biyu. Ana fahimta ko?
Na'am.
Yawwa, wa atammu li anfusihim raka'a albaqiya summa yusallimuna, sannan sai su sallame, sai su bar liman a ina? A tsaye, sai su bashi a tsaye. Wa yansarifuna, su sai su juya, wal Imam qa'imun, su koma su fuskanci makiya. Sai su kuma waɗanda ke can, wato abin nan wanda ke can, abin nan fagen fama, wanda suka fuskanci makiya, su kuma sai su zo wanda ba su yi sallah ba. Falyukabbiruna, sai su yi kabbara wara al-imam, bayan liman, su yi kabbara bayan liman. Falyarka bihim raka'a, raka'ar da ta rage ɗaya sai wannan raka'a tare da su. Wa yasjud, yayi sajada, summa yusallim, sannan liman sai ya sallame. In ya sallame, me ya kamata su yi? Sai su tashi, yawa, su ciko raka'a ta biyu, ciko raka'a ta biyu, su ma sallame, shikenan su tashi, sallar su ta yi. Ana fahimta aiko? Na'am. Akwai hadisin Yazid ibn Ruman, bai da bambanci da wannan hadisin sai waje ɗaya, annahu yantazirhum wa yusallimu bihim, shine bambanci kawai. Mun ce wannan kaso na biyu, idan liman yayi raka ɗaya ɗaya da su, ya zauna yayi tahiya, mun ce me zai yi? Sai ya sallame, haka ne?
Na'am.
Su kuma sai tashi su kawo cikon ɗaya, sannan sallame. To bambancin wannan hadisin da wannan shine liman ba zai sallame ba.
Na'am.
Ana fahimta? Idan liman ya zauna ba zai sallame ba, su sai su tashi su kawo cikon raka ta biyu, su zauna su yi tahiya. In sun ƙare, liman ya sallame, sannan su kuma su ma sai su sallame, sallar su ta cika. Ana fahimta ko? Abdullahi dan Umar ya ce idza kana yani khawfun, idan tsoron ya kasance aksar min zalika, wato ya fi haka, ya fi ƙarfin a tsaya a yi jam'i ko a raba mutane, a yi sallah da wannan ko a yi sallah da wannan. Ya ce to za su yi sallah sama ko ƙasa ko duk yadda ya samu, ana gudu ana nuni. Ana fahimta ko? Yawwa, a yi nuni ruku'u, tunda ba a yin ruku'u, tsoro ya yi yawa, yawwa, tashin hankalin makiya ya yi yawa, to ba za a yi ruku'u ko sajada ba, sai a rinka ima'i kenan. Yanzu wajen ruku'u sai a ɗan nuna Allahu akbar, In an zo sajada shi ma sai a yi ima'i, a nuna sajada ce, a ɗan yi ƙasa kaɗan. Yawwa, amma ƙasar da ba abin nan maƙiyi ba zai ɓata daga idonka ba.
Na'am.
Ana fahimta ai ko? Haka ma Abu Dawud ya rawaito hadisin Huzaifa, shi ma na Abi Hurairah radiyallahu anhu da Abdullahi dan Umar. Annahu alaihi salam salla bi kulli ta'ifatin raka'a. Wato ya yi sallah da kowace ƙungiya biyun da aka raba, ya yi sallah da su raka'a ɗaya. Ana fahimta ko? Amma ba su rama ba. Da ya yi raka'a ɗaya da su, ya yi raka'a ɗaya da su, duk wanda aka yi raka'a ɗaya da shi sai ya zauna, sai ya sallame, sai ya juya kawai. Ana fahimta ko?
Na'am.
Shi ma abin da su ma kaso na biyu in sun zo, liman ya sallace sauran raka'a da su, ya sallame, su ma sai su sallame, sai su juya kawai. Wato raka'a ɗaɗɗaya, raka'a ɗaɗɗaya. Ana fahimta? Can baya mun ambaci sallar tsoro, inda Abdullahi dan Abbas yake cewa sallar zaman gida raka'a huɗu, sallar tafiya ƙasaru kenan raka'a biyu, sallar tsoro raka'a ɗaya. Haka Abdullahi dan Abbas wato ya ba da wancan labari. Ana fahimta ko?
Na'am.
To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito ya yi sallah bi ta'ifatin da jama'a ta farko raka'a taini, raka'a biyu. Sun mata akharu, sannan suka koma baya, suka koma baya. Wa salla bi ta'ifatil ukhra, sannan kuma kaso na biyu na jama'a wato ya sallaci su ma raka'a taini, raka'a biyu. Ana fahimta? Fakana li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arba'u raka'atin. Wato kenan a wannan manzo sallallahu alaihi wasallam yana da raka'a nawa? Raka'a huɗu. Su kuma kowanne yana da raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da raka'a huɗu, su kuma kowanne yana da raka'a biyu. Na'am. Haka ma akwai hadisin Daraqutni daga Al-Hasan an Jabir, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla bihim raka'ataini. Bambanci, ya sallaci raka'a biyu da kaso na farko, sun masallama, sannan manzon sallallahu alaihi wasallama sai sallame. Ai can mun ba mu ambata ya sallame ba ko? Yawa, to a nan sun masallama, sannan ya sallame. Sun masalla bil akharina, sannan kaso na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya salla tare da ya sallaci raka'ataini, raka'a biyu da su, shi ma sun masallama sai sallame. An fahimta? Yawa, ya sallaci kaso na biyu na farko raka'a biyu, ya sallame, sallah ta kare kenan. Alaysa kazalika? Sai suka tashi, kaso na biyu suka zo, ya sallace su da abin nan da raka'a biyu su ma, wata sallah, domin wata sallah za a ce ya sallame, suka sallame. Ana fahimta? Shi yana da raka'a huɗu, su suna da raka'a biyu, amma daban-daban daban-daban. Abu Dawud ya ce wa bizalika kana al-Hasan yufti. Al-Imam Hasan al-Basri da wannan jam'in na sallar tsoro yake fatawa. An karɓo daga irin wannan fatawar, an karɓo ta daga Imam Shafi'i shi ma. Kuma da wannan hadisin yahtajju kullu man ajaza ikhtilaf niyyati al-imam wal ma'mum fi salat. Da wannan hadisin duk wanda ya halatta saɓanin niyyar liman da mamu a sallah, to yana suna kafa hujja da wannan hadisi. Kila ba a gane abin da nake nufi ba.
Na'am.
Yawwa. Abin nan, ka zo ka bi liman yana wata sallah, kai kuma kana wata sallah. Alaysa kazalika? Yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, wannan sallar da kaso na farko na jama'a, ya sallame, ai ya ƙara sallar sallallahu alaihi wasallama, ba haka ba?
Ƙwarai.
Kaso na biyu kuma ya tashi yayi sallah da su, suna sallah ta farilla, shi kuma Yana nafila, yana nafila.
Ana nafila.
Ana fahimta ai ko? Yana nafila sallallahu alaihi wasallam.
To kuma wannan shine mazhab Imam Shafi ana yi, da Imam Al-Auza'i shi ma ana yi, Ibn Ulayya shi ma ana yi, Imam Ahmad ibn Hanbal, Dawud ana yi. Suka ƙarfafa hujjar su masu wannan bi hadisi Jabir, da hadisin Jabir dan Abdullah, anna Mu'adh bin Jabal kana yusalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da aka fi sani, aka fi kafa dalili da shi ko yawwa, aka fi sani, aka fi kafa dalili da shi, kan yi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam sallar isha'i, sannan kuma ya koma ya jagoranci mutanensa the same sallah, wannan sallar da ya yi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san cewa yana sallata da mutanensa akan nafila. Ana fahimta aiko? Domin ba zai yadda sallar da ya yi da annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama nafila ba yi. Ba zai yi ba. Yawwa, ba zai yi ba. Na'am. To shine. To sannan kuma akwai wancan hadisin shi ma wanda ke cewa sallah ta halarto, sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai umurce su an yi akhudhu silaha, su kowa ya riƙa makaminsa, ya sanya suka yi sahu biyu sallallahu alaihi wasallama, ya sanya suka yi sahu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da su har zuwa sajada. Sahun farko yayi sajada da su, sahun farko yayi sajada da su. Da ya ɗago, su sahun farko sai suka koma baya, sahun gaba suka matso, sahun baya suka matso. Su ma yayi sallah da su duka har zuwa me? Har zuwa sajada. Sahun baya ba su yi sajada ba, sahun farko suka yi sajada wannan karan shi ma. Da aka kare, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame, suka sallame. Shi ma nau'i ne na sallar tsoro, ya ku yan uwa masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya sauka a wani wuri da ake kira, wato wani wuri tsakanin Tajanan da kuma Usfahan ko Isfahan, wuri ne, ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa jama'ar sa kashi biyu, kowace jama'a ya yi raka'a ɗaya da su, kowace jama'a ta tashi ta cika raka'a ta daban, wato ta biyu daban-daban, suka sallame, kuma hadisi ne ingantacce. To idan wannan duk muna magana akan salloli irin azhar da la'asar, salloli azhar la'asar. To idan ya kasance sallar magrib ce fa, ya ake yin ta? Sallar magrib ya ake yin ta? Malamai sun yi saɓani dangane da sallar magrib. Abinda Addar Qutni ya rawaito daga Al-Hasan al-Basri ana Abi Bakra, annabi sallallahu alaihi wasallama salla bil qaumi salatal maghribi thalath raka'ati. Da ya kasa su kashi biyu, kashi na farko yayi sallah, yayi cikakkiyar sallar maghrib da su, su masarrafu, sannan suka tafi. Waje al-akharuna, kaso na biyu su ma suka zo, fa salla bihim thalath raka'ati, su ma sai sallah raka'a uku tare da su. An fahimta? Kaga ta zama kamar waccan sallar da muka yi nuni da muka yi bayani ko? Eh, raka'a uku uku. Fa kanat lin nabi sallallahu alaihi wasallam sittan, annabi sallallahu alaihi wasallama kenan yana da raka'a shida sallallahu alaihi wasallama, walil qaumi thalathan thalathan, su kuma sauran mutane kowane yana da raka'a uku uku sallar magrib. Ana fahimta ai ko? Al-imam Hassan shi ma da wannan yake fatawa. Amma jamhurin malamai fi salatul maghrib, dangane da sallar tsoro a sallar maghrib, a sallar magriba, ala khilafi zalika, sabanin wancan hadisin da muka ambata. Wa annahu sallallahu alaihi wasallama yusalli bil ula, yakan yi sallah da kaso na farko rakataini, raka'a biyu, sai su tashi su kawo me? Raka'a ɗaya. Wa bisaniya, kaso na biyu na jama'a sai ya sallaci raka'a da ta rage, raka'a ɗaya da su, su kuma sai su tashi su kawo mai Raka'a biyu, kawo raka'a biyu. Na fata na fahimta. Kamar yadda muka yi nuni, idan tsoro ya yi tsoro, yaƙi ya yi yaƙi, wato abin nan musulmi za su yi sallah ta yadda ya sauƙaƙa gare su. Magana fuskanta alƙibla, maganan ruku'u cikakke, maganan sajada cikakkiya, maganan kaza, duk ba wannan. Gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, gwargwadon haka za su yi. Na. Yake cewa mun yi yaƙi kusan huɗu alhijiri, alfijir. Anas, mun yaƙi kusan huɗu alhijiri, ba mu gushe ba muna yaƙi, sara in sara, buga in buga, harba in harba. Alga ta malam, ba su fahimta ba sai bayan har rana ta fito. Ba su yi sallah asuba ba har rana ta fito. Ƙwarai da gaske. Ya ce illa ba a dartifa'i nahar fasallainaha, muka sallaci sallah asuba bayan rana ta ɗago. Wani hannu ma Abi Musa fafutiha lana, ko muka samu nasara, muka yi nasara a kansu. Anas ya ce wa ma yasurni bi tilka sala ad-dunya wa ma fiha, na fi son wannan sallar da muka yi a makare bayan rana ta fito da duniya da abin da ke cikinta.
Allahu akbar.
In ji Anas. Sannan kuma ai za mu iya tuna Handak ko? Yawa, Handak. Sai na Umar ya zo, ya Rasulallah, ya manzo Allah, ya ce ma sallaitul asr ya Rasulallah, ce bai sallar asar ba ya Rasulallah, hatta kadat shamsu an tagrub, ga rana can ta yi kusan faɗuwa ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana wallahi ma sallaituha, ni ma ban sallaci sallar asar ba. A haka suka yi sallah bayan suka yi alwala, bayan rana ta faɗi suka yi sallah. Na fata ana fahimta. To menene ya za a yi idan mutane suka ga wani duhu suka yi tsammani makiya ne, sai suka yi sallar tsoro, sai daga baya al'amari ya bayyana a ba kowa ba ne, kila dai wani abu ne kamar mutane ko kamar itace abin nan. To malamai suka kashe biyu, wasu sun ce sallar su ta yi, kawai su tafi, sallar tsoro ce yi ta yi. Wasu suka ce a inda akwai sauran lokaci to su sake. Sake. To shine ya ce arama ya ce idan suka yi sajada ko?
Na'am. Falyakun.
Yau fa iza sajadu ko? Yawwa. To wannan iza sajadu yana nuna ma'anarsa idan suka yi sallah. An kira sallah me? Sajada. Yawwa, an kira sallah sajada. Shine malam a nan ya ce dallat hadhihi al-aya, wannan aya ta nuna anna sujuda, cewa sajada yani qad yu'abbar biha an jami'i sala, ana iya faɗan sajada ana nihin dukan sallah. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, falyasjud sajadataini, yayi sajada sajada biyu. Sajada, kaga sajada biyu ake nufi?
Na'am.
A'a, yayi sallah raka'a biyu.
Na'am.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da sajada. Ya amfani da sajada. Sannan a ƙarshe, wato a cikin wannan ayar akwai dalili babba wanda ke nuna wato amfani da asbab. Asbab, dan ce asbab, hanyoyi wanda za su sauƙaƙe ma al'amurra, hanyoyi wanda za su kai ka cin nasara. Ana fahimta?
Na'am.
Hanyoyi wanda za su hana ka wato abin nan, abin da ake kira fashal. Sannan kuma mutum ya yi amfani da dabarorin da Allah ya bashi wanda za su kai shi, da hankalin da Allah ya bashi wanda za su kai shi ga cin nasara ta komai ma, ba ma wajen yaƙi ba. Yawwa, ai shine ma'anar wannan sallolin tsoron ko?
Na'am.
Raka'a biyu, raba mutane kashi biyu, a yi raka'a ɗaya da wannan ko raka'a biyu da wannan, wannan su fuskanci makiya. Ai shine wannan, ko ba haka ba? Ai dabarorin kenan na yaƙi.
To kenan Allah ya ba mutane hankali, ya ba su tunani, su mutane suna yi amfani da hankalinsu da tunaninsu da dabarorinsu wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum, al'amuransu na rayuwa na yau da kullum. Me zai fitar da su in na yi haka? Akwai fita? Babu. In dai bai tsallake fagen halal ba, to mutum zai iya yi. Allahu a'lam. To sannan sai ya ce me? Ya ce wala junaha alaikum. Aram haka ne ko?
Kana bikum.
Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matsari. Idan akwai wata cuta ta ruwa, cuta ta ruwa, ruwan sama ake magana, ana magana ruwan sama ne. Domin ruwan sama suna ɓata ƙarfe. Cuta ta ruwa ma'ana ana magana ɗaukan makami ne. To in ana ruwan sama, in ka ɗauki makami, makaminka zai lallace, zai lallace. To shine aka ce to wannan ruwan saman ya isa ka ajiye makaminka, in dai ba an hango tsoro gadan-gadan yana tunkaro mutane ba. Ana fahimta? An ce wannan ya sauka Annabi sallallahu alaihi wasallama ranan wani yaƙi da suka je da ake kira Baɗan Nahala. Baɗan Nahala, Baɗan Nahala wani gari ne, wata alƙarya ce nan ba ta nisa da Madina. An ci nasara akan mushrikun, akan kafirai a wannan yaƙi, kuma musulmi sun samu ganima. Ya kasance rana ce yawmun matiran, rana ce wanda ake ruwan sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan halin kharaja li qada'i hajatihi, sai fita ya gangara domin ya biya bukatarsa ta kai, biyan buƙata. Yawa wadi an silahahu, sai ya aji makaminsa can, bai zo da makami ba sallallahu alaihi wasallam. A'a, fara'ahul kuffar, ashe kafirai sun lura da shi sallallahu alaihi wasallama ya gangara shi kadai domin ya biya bukatarsa. Yawwa, baya tare da sahabbansa. To akwai wani kafiri da ake kira Gauras, Gauras dan Haris, ya lallabo, ya lallabo, fanhadara min aljabal, ya gangaro daga dutse, bisaifihi, da takobinsa, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce masa, man yamna'uka minni al-yawm? Wa zai hana in kashe ka yau? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da makami, bai da makami. Shi kuma ya zare takobinsa, wa zai hana ni in kashe ka yau? Faƙala Allah. Sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya hana ka kashe ni. Sun maƙala, sannan sai ya ce addu'a mai muhimmanci, Allahumma makfini al-gaurasa bima shi'ita. Ya Allah, ka isan min ga wannan kafirin da ake kira al-gauras da abin da ka so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'ar. Fa ahwa bi sayfi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam liyadribahu. Dai da gaske ya daga takobi domin ya sari Annabi sallallahu alaihi wasallam, sari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fankabba liwajihi lizulqatin zalaqaha, sai gashi ya faɗi akan fiskarsa saboda wata talalabiya da ta kama shi. Kawai sai ya darje, kawai sai ya faɗi akan fiskarsa. Ana fahimta ku? Al-Imam al-Waqidi ya ambata ya ce Jibril alaihi salam da fa'ahu fi Jibril ne ya zo ya tunkuɗe shi, sai ya faɗi akan fiskarsa, in ji al-Imam al-Waqidi. Imam al-Waqidi. To shine wasa kata saif min yadihi, takobin sai ya faɗi daga hannunsa. Fa akhazahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki takobi, gashi ƙasa. Ɗauki takobi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yamna'uka minni ya Gauras? Kai kuma wa zai hana in kashe ka da takobinka ya kai Gauras? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala la ahad. Kalli bambanci ko? Ce wallahi ba kowa. Wato ta ɓaci ko? Yau kan ta ɓaci ba ƙwarai da gaske ta ɓaci. Ya ce ba kowa, la ahad, ba kowa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya masa irin wannan tambaya sai ya ce masa Allah. Daga nan sai ya bi wannan da addu'a. Yawwa, Allahumma kfini an gaura fi ma shi'ta.
Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tashhadu li bil haqqi ko ka sayfaka, zaka shaida, zaka yi min shaida, shaida ta gaskiya, in baka takobinka? To zaka shaida ni manzon Allah ne in baka takobinka? Faƙala la. Shi kuma kafiri, eh, kafiri ne dan asali. Kinni, abin da ake kira kinni, ya ce ba zan shaida ba. Ya ce walakin, sai dai ni, ya ce ashhadu, zan shaida Allah uqatilaka, cewa ba zan taɓa yaƙar ka ba iya rayuwata. Ba da haza, bayan wannan ranar. Wala u'inu alayka aduwan, ko ba zan taimaki wani maƙiyi ya yaƙe ka ba. Shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya saba da wannan, sai ba shi takobinsa. Ya miƙa masa takobinsa, sai ya tafi. Mafi yawa irin wannan yakan jawo musuluntar mutanensa. Eh, ai an shayi akwai laburbura irin wannan, sai su musulunta. Ana fahimta ko? To shi ne fa da fa ilaihi sayf, sai ya miƙa masa takobinsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya kururuwa ko? Yana iya neman gudunmawa. Ai in ya ɗaga murya sallallahu alaihi wasallama, ai sahabbansa za su ji. Alaysa kazalika? Amma duk wannan aka ci aka cinye, sahabbai ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaga murya ba, bai tsorata ba, balle har ya nemi gudunmawa sallallahu alaihi wasallam, bai yi ba. Sallallahu alaihi wasallam, tsananin jaruntaka ko? Yawwa, da ɗayan mu ne. Karamakumullah. Na farko abin da za mu fara yi kenan, a kawo mana gudunmawa. Ta ɓaci, a kawo mana gudunmawa. Amma sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ƙwarai da gaske. To shine sai wannan aya ta sauka domin rangwame cewa ana ruwa ana aje abin nan, makami. Haka ma Abdurrahman ibn Auf, shi ma an yi masa rauni a wannan yaƙi. Ƙwarai, to shi ma sai aka ce kenan duk wani wanda, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, duk wanda bai da lafiya ko aka yi masa rauni, shi ma yana iya aje makaminsa, ba sai ya ɗauki makami ba. Ana fahimta aiko? To shine ƙarshen aya, ya ce inna Allah, haka ne yaran?
أعد للكافرين.
Yawa, inna Allah adda lil kafirina azabun muhina.
عذاب
Lallai Allah ya tanadi azaba ta wulakanci lil kafirina, ga kafirai. To mu je.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Na'am. To shine ya ce fa iza qadaytumus salata, idan kuka ƙare sallah, ana magana sallar tsoro, to fadhkurullaha, ku ambaci Allah, zikir, ku ambaci Allah qiyaman, kuna tsaye, wa qu'udan, kuna zaune, wa ala junubikum, haka ma kuna kishingide, kishingide ko?
نعم.
Kuna kishingide. To sannan fa'izat ma'anantum, haka ne ko?
نعم.
Idan kuka natsu, tsoro ya tafi, ba tsoro, fa aqimus salata, ku tsayar da sallah yadda take.
نعم.
Mai raka'a huɗu, raka'a huɗu, mai raka'a uku, raka'a uku, mai raka'a biyu, raka'a biyu. Ana fahimta? Sallar tafiya, sallar tafiya raka'a biyu, sallah mai raka'a huɗu. Ana fahimta ko? To shine ce fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Yawwa, jamhurin malamai sun tafi ila anna hadha dhikr al-ma'thur bihi, al-ma'mur bihi, wannan zikirin da aka ambata cewa a ambaci Allah ana tsaye ko ana zaune ko ana kishingide, fa inna ma isru salatul khawf, ana magana ambatan Allah da za a yi wato bayan sallar tsoro, bayan sallar tsoro. Ai idan kuka ƙare sallar tsoro, to fazkurullaha, ku ambaci Allah bil qalbi wal lisan, da zukatanku da harsukanku. Ana fahimta ko? Qiyamun wa qu'udun wa ala junubikum. Ai wa adimu zikrahu, ku dawwamar da ambatan Allah bit takbiri wat tahlil wat du'a bin nasr, da kabbara da hailala da addu'a Addu'o'i na cin nasara, Allah ya ba ku nasara. Allah ya ba ku nasara. Can na ji cikin suratul Anfal, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
فاثبتوا لعلكم أطيعوا.
Yau idan kuka haɗu da idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wasu jama'a na kafirai a wajen yaƙi, fasbutu, ku dage, ba a gudu, ba a gudu. Haka ne ko? Ba a gudu a wajen yaƙi. Butu. Yau wazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihu, ko za ku samu babban rabo. Amma an ruwaito wata fassara daga Abdullahi dan Mas'ud. An ruwaito, ya ruwaito ya ce, ruwaya tana cewa Abdullahi dan Mas'ud ra'an nasa, ya ga mutane yadijjuna fil masjidi, suna ɗaga murya da ambatan Allah a cikin masallaci. Fakala ma hadhihi dajja, me wannan daga muryan da ake meye? Qalu, sai suka ce masa, alaysa Allah ta'ala yaqul, ashe Allah ba yana cewa wazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ba? Ku ambaci Allah a tsaye, ku ambace shi a zaune, ku ambace shi akan sasannin ku, akan a kishin gide. Qala, sai ce, ai innama ya'ni haza bis salati maktuba, ai wannan yana magana ne akan sallah wajiba, wannan sallolin wajibai guda biyar da aka wajabta mana yi. Abinda ke nufi shine in lam tastati qa'iman, idan baka samu ikon yin sallah a tsaye ba, to fa qa'idan, kai a zaune. Wa in lam tastati, idan baka samu ikon yi a zaune ba, fa salli ala janbika, kai sallah a gefenka na hagu ko na dama. Wato kamar yadda aka tsara, kamar yadda tsarin sallah yake ko, dole mutum ya sallah a tsaye, daraja ta ɗaya, ba shi ne daraja ta ɗaya ba, sallah a tsaye ba tare da mutum ya jingina da komai ba. Daraja ta biyu, baya iya tsayuwa sai ya jingina da wani abu ko ya dogara da wani abu, ba shi ne daraja ta biyu ba. To sannan sai ya sallah a tsaye yana mai dogaro da wani abu, shi ne daraja ta biyu. Daraja ta uku, baya iya tsayuwa ko da ya dogara da wani abu, to sai ya zauna. Amma yana iya sallah a zaune bai dogara da komai ba, to sai ya sallah a zaune ba tare da ya dogara da wani abu. Ana fahimta? Daraja ta uku, baya iya sallah a zaune sai ya dogara da wani abu, sai ya jingina da wani abu, to ya sallah a zaune ya jingina da wani abu.
Na'am.
Ba darajojin guda huɗu kenan ba?
Na'am.
Yawa, to shine malamai suke cewa waɗannan darajoji guda huɗu, wato tilas ne a bi su tsari.
Na'am.
Tilas ne. Kar ya zama kana iya tsayuwa baka jingina da komai ba, to sai mutum ya jingina da wani abu ya sallah, to bai da sallah. Ko kuma yana iya tsayuwa in ya jingina da wani abu ko ya dogara da wani abu sai ya sallah zaune, bai da sallah. Ko yana iya sallah zaune bai dogara da wani abu ko ya jingina da wani abu ba, sai sallah zaune ya dogara da wani ko jingina da wani, bai da sallah.
Na'am.
Ana fahimta? Wannan matakan guda huɗu dole ne a bi su daki-daki. To amma mataki na biyar da na shida da na bakwai, wannan ana iya canja su. Shine in yana iya sallah a kwance rigingine, shine daraja ta biyar. Sannan gefen dama shine ta shida. Sannan gefen hagu, wato a kwance gefen hagu shine daraja ta bakwai. To wannan ukun ana iya canza su. Mutum yana iya a ringine sai a gefensa na dama ko a gefen hagu, yana iya a gefen dama sai a gefen hagu, wannan sallar ta yi. Ana fahimta ai ko? Wallahu a'lam. To abin da abin nan sahabi Abdullahi bin Mas'ud yake magana kenan, ya ce ai abin da ake magana kenan. Yace amma malam ya ce a'a, wal qawlul awwal, magana ta farko cewa ambatan Allah ne bayan sallar tsoro, to wannan ya fi zama azhar, ya fi bayyana sai da wannan fassara ta sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'ud.
Ana fahimta ai ko?
Na'am.
To sannan ya ce fa izat ma'anantun, idan kuka natsu, ai amintu, kuka amince, yanzu ba tsoro, ana zaune lafiya, yawwa, fa aqimus sala, to ku tsayar da sallah, ku tsayar da sallah, wato atuha bi arkaniha, ku zo da rukunanta, wa bi kamali hay'atiha, wato da kuma cikar hay'a din sallah. In ta zaman gida ce ta zaman gida, in ta tafiya ce ta tafiya, tunda yanzu ba tsoro ai, yawwa, ba magana a raba mutane kashi biyu ko kaza, ba magana a jagoranci mutane, wannan ai raka a ɗaya da su, wannan ai raka a ɗaya da su, ko wannan ai raka a biyu da su, wannan ai raka a biyu da su, babu shi. Yawa, ai cikakkiyar sallah. To sannan ya ce inna salata, Lallai sallah, kanat alal mu'minin, ta kasance kitaban mawqutan.
Kana.
Kitaban yani fardan, farilla shine kitab, farilla ce, mawqutan ai muaqqata, wato wadda aka keɓe mata lokacinta na musamman. Yawwa, da saboda haka dole ne a kiyaye waɗannan lokutan na sallah. Ita sallah wato wajiba ce, kitaban farilla ce. To sannan kuma kowace sallah an keɓe mata lokacinta. To yana kan mumini kansa, yana kan mumini ya ga yayi sallah a lokacin sallah na fari, na farko, wanda ake kira muhtari ko. Lallai mutum ya dage ya tabbata duk sallar da zai yi yayi ta a muhtarinta, sai in lalura uswa ya zama tilas ya yi ta a daruri, ta wannan sai ya ta a daruri. Ina fata ana fahimta. To mu je aram.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Na'am. To shine ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qawm. Kar ku yi rauni fi ibtiga'il qawm, wajen neman mutane, neman mutane, neman kafirai, mushrikin. In takunu talamuna, in har kun kasance kuna jin zogi, kuna jin radadi, an yi muku raununuka, fa innahum ya'lamuna, su ma an yi musu rauni.
Na'am.
Irin wannan abin nan zogin da kuke ji da raɗaɗi, su ma suna jin sa, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke jin sa. Amma bambancin ku da su, watar juna min Allah ma la yarjun. Ku kuna ƙauna, kuna ƙauna, kuna fatan samun wata rahama daga Allah, wanda su kuma ba sa fatan wannan, ba su da wannan dama. Ana fahimta? Wa kana Allahu aliman hakima. Aka ce ita wannan ayar, kamar yadda ya zo cikin suratul Ali Imran can, ta sauka ne aka ce a yaƙin Uhudu ko? Ta sauka a yaƙin Uhudu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurci sahabbansa cewa su bi kafirai. Kun san yaƙin Uhudu ba ji daɗi ba, bai yi daɗi ba, saboda wato musulmi sun saba umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. A yi kaza, a yi kaza, kada a tsallake nan, kada kowa an aje shi wajensa, an ce masa kar ya saba. Amma sai wasu daga cikin maharba sai suka saba. To an kashe musulmi da yawa, kuma an yi musu rauni da yawa, kuma da yawa sun gudu, abin da ake kira gudu, ƙwarai da gaske sun gudu. To a haka da na?
Sauran minti 3.
Ok, a haka da raunin da komai, da raunin da komai da aka yi musu. Algata malam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko kusa kar wanda ya zauna da wannan rauni, waɗansu ana ɗauke da su kawai a wuce a bi kafiran can fa, kafiran can da su kuma suna can suna cizon yatsa cewa me yasa suka ƙyale musulmi, musulmi suna cikin rauni irin wannan, wasunsu sun gudu, me yasa ba su biyo su suka ƙarasa su ba? Kwarai da gaske. Amma a haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi su, a bi su. In takunu ta'lamuna wa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna.
فإنهم ترجون من
Eh, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yadda kuke ji nan haka suke ji. To Allah mai iko kuma aka bi su, algata malam.
Ba a kai gare su ba, sai labari ya kai wa kafirai, kafiran Makka, cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawo Madina, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawo ya ba da umarni, ya ce duk wanda ba da shi aka je yaƙin farko na Uhudu ba cikin mutanen Madina, to kar wanda ya bi mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki kowa sabon mayaki ba, haka aka tafi da masu raunin nan da wanda ba su yi raunin, haka aka tafi, akramakumullah, haka aka tafi. Sai labari ya kai wa mutanen Makka wancan da suke cewa da sun zo sun karasa, algata malam, cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina ya sake sabuwar ɗamara, ga can zuwa. Subhanallah, kafa me nace ban baki ba. Kwarai da gaske, Allah da ikonsa. Eh, tuna Allah ya taimake su. A mu aje ana saboda lokaci. Insha Allah lokaci na gaba sai mu dora. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya karɓi dukan ibadojinmu. Allah ya karɓi dukan ibadojinmu, sallolinmu da addu'o'inmu da muke yi.
Amin.
Ya Allah, karɓe su.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri.
Amin.
Allah, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri.
Amin.
Ya Allah, waɗanda ake yantawa ka yanta mu a cikin su.
Amin.
Wanda ake gafartawa ka sanya ka gafarta mu tare da su.
Amin.
Waɗanda kake rufewa da rahamarka, Allah ka rufe mu da rahamarka tare da su. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Marasa lafiya, wanda ba su da lafiya a gidaddaji ko a asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Su kuma su mu kuma tamu in ta zo, ya Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.